Tunda kun mun wannan shaidar, fa inna kalama rijalikum, daga yau kusan da cewa magana da mazajen da ke cikinku, yake gaya mutanensa kabila shi gaba ɗaya, wa nisa'ikum, da matayanku. Wanda zai na maka jahiliya ake, ba musulunci ba. Mai ya haɗa mutum da magana dama da matar wani? Babu ai. Ya ce ku mazan, ni da ku mu yi magana alayya haramun, na haramta. Matan ku su yi min magana, na haramta. Dama ai tsakaninka da macen wani ku yi magana haramun ne ai, an hana sai da larura. Inda laruran ma kuma Allah ya ce wala fala taqda'na bil qawli fa yadma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. In za ta yi magana ta matan, Allah ya ce kada ta dinga lauya zance, tana karya harshe, tana lankwasa magana. Allah ta da wani hankali. Idan za ta yi magana, Allah ta yi maganar da take kowa ya san da ita, magana ta saba yi. In za ta kakkarya magana, ta bari sai alarangu alanguro ya shigo gida. Ita ba karya magana, wata gana ta gurɗa maganan ma. Nan matsalar ta yi tsaga mata ƙashi ma.